Yasa Allah ya kafa hujja da wannan sanin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu hujja, ya musu kusa da shi, yace kun san shi, kun san ɗabi'arsa, kun san halinsa, dan me za ku karyata shi? To haka da duk mutumin kirki da zai kawo hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da hujjar cewa ba za ka karɓi hadisinsa ba, sai idan kana da wata shaidar da za ka bayar cewa ba da kirkin ba ne. Wannan shi ne abin da malamai suka yi hujja da shi. Allah subhanahu wataala ya nizamta hujjarsa ga Qurayshawa da abin da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na nagartar shi, cewa wannan ya nizamta musu su karɓi maganarsa. Haka nan kai ma duk abin da za a rawaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa da salsala ingantacciya, mazajen da suka rawaito dukkaninsu a tarihi ba a same su da abin asha ba, ba a same su da ƙarya ba, kuma an yi musu shaida da ilimi, to baka da hujjar da zaka karyata wannan maganar. Ballantana har ka buɗi baki ka ce ba dukkan abin da aka ce sahihi bane Annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. In kaga an ce Annabi bai faɗa ba, to an samu wani dalilin da yake nuna bai faɗa din ba. An same shi a sanadi, kowace irin illa kuma aka illanta matani da shi, to a sanadi ta samu asali, ba a matani kadai ba. Malaman hadisi ba sa illanta hadisi da matani kadai, sai kaga sun ambaci illanta inda ta samo asali daga matani, daga sanadi. Sanadin su ne waɗannan mazajen da ake karantawa, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Dukkan waɗannan da ake ambatansu, kowanne sunan shi yana nan taskake da bayanin da aka yi a kansa. In ma ba a san shi ba, za a rubuta cewa wane wane ba a san shi ba, wanda ya isa bayani. Saboda haka babu hadisin da ya inganta babu wata illa tare da shi kuma ka riƙa ɗarɗar wai Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In haka ne, babu wani abin da za ka karɓe shi na hadisin manzala. Kowanne ma za ka iya sa masa shakka kenan. Kowanne aka faɗa za ka iya cewa ba lalle da Annabi ya faɗa ba. Ba duka wani abin da yake yiwa a hankali ba yake tabbata a waƙi. Hankalinka, ƙwaƙwalwarka za ta iya sifanta ma, za ta iya maka tunanin kowane irin abu, amma ba lalle ya faru ba. Laisa ma jaza fil aqli abin nan takhayyuluhu jaza wuqu'uhu. Yanzu za ka iya tunani a ƙwaƙwalwarka za a wayi gari ko ina aka duba a cikin garin Bauchi banda gwalagwalai ba abinda za a gani. Zai yiwu ko Allah ya haka kuma zai yiwu ba? Zai yiwu, amma ya yiwu din
Tukuna.
Saboda ka kowa loka ba abinda ba za ta yi wunan kafin mu tashi, kowa Allah ya masa fiffike, muna tashi kawai mu tashi zama. Allah ba zai iya yi ba a hankali ba abinda ba za ka iya kawo ba, amma a aikace a ƙasa akwai ko babu? Babu. Don haka dan kwakwalwarka ta baka cewa ai Annabi ba lalle ya faɗa ba, wannan koma mai shi kansa Alƙur'ani ka cewa Allah ma ba lalle ya saukar da shi ba. Saboda haka wannan shine inkari na biyu da Allah subhanahu wataala ya musu, cewa sun san Annabi, sun san halinsa, dan ba za su karɓi abin da ya zo musu da shi na Alƙur'ani da gaskiyar da ya zo musu da ita.